بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير ما كتبه أو إزالة رغبة وبة عند آية الرحمة أو آية العذاب. وقد ربنا كنا مع الشاهدين. لما نقول ولا بدعوة القرآن وزين على القرآن وحسن أعمالنا بذكر القرآن وبين وجوهنا ببركة القرآن ونور أعدادنا بالقرآن ونجنا من النار بخمس القرآن وأدخل الجنة بشفاعة اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا والقبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط وفي الجنة رفيقا ونار الصراط. اللهم ارحم قلبي واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم إنا بحرمة القرآن وتمم أعمالنا ببركة كلامك القديم ووهب علينا سكرات الموت القرآن الكريم. اللهم ارزقنا آداب القلب وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, malam ya gama hutuba kenan. Ina state chairman Ali Salula? Yanzu za a zo ta fannin ku inda shugaban ƙasa namu direbobi, don wanda ba da ya ta hutuban shi ma direba ne, chairman ka san shi president. Wannan malam direba ne, sannan kwai tsohon direba kuma ƙarƙashin ka president. Saboda haka ya ce za a kawo ma mic don ka samu abin da ce na mu direbobi a ƙarƙashin wannan bakin da muke na rashin ɗan uwa a yaranka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a uwayenmu, al'umman wurin jihar Kogi ta garin Lokoja, ‘yan uwana shugabannin direbobi na Najeriya ɗaya shugabanni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa da ya nuna mana wannan rana yau ga mu a garin Lokoja saboda mu yi wa ɗan uwanmu, abokinmu addu'a ta kwana 7 da rasuwa. Muna fatar duk abubuwan da malamai suka karanta daga tun da ran da ya rasu har zuwa yau, Allah shi karba. Muna fatan Allah, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kan Alhaji Tanko Ali. Alhaji Tanko Ali jigo ne a cikin wannan ƙungiya ta, kuma ya ba da gudunmuwa bakin gwargwado, wanda yake wannan rashi rashi ne namu na kasa baki ɗaya. Saboda hakan kuka diba duk jama'anmu Najeriya jihohi nan 36 kowa na nan domin mu zo mu nuna mu da juyayenmu da bakin cikin wannan abin da ya faru gare mu. Duk addu'o'in da aka yi Allah shi amsa. Kuma duk jama'a tun ran da ya rasu da suka tsaya ana ta dawainiya, ba abin da za mu ce illa mu ce Allah ya saka ma kowa da alheri. In an yi ƙoƙari, amma in lokaci ya yi ba yadda za a yi. In don a ce wai za a iya sayan ran a ta kuɗi, da mun sai shi da kuɗi, amma kowa ya san in lokaci ya riga ya yi ba buƙata, kowa zai wuce.
Tunda kowa an riga an kan da za mu iso duniya da kuma ran da kowa zai koma. Addu'a mu nan, Allah ya ji kan Alhaji Tanko, duk abu da Alhaji Tanko ya bari, Allah shi riƙe mana su, ya riƙe mana gidan shi, yan uwa da mu abokanan arziki, abokan ma'aikata, duk wanda yake muna tare da Alhaji Tanko, ba abu da za mu yi illa mu ce Allah shi ba mu hakurin juya wannan rashi da aka yi. Rashi Alhaji Tanko rashi ne ba na yan uwan ba, rashi ne na kasa baki ɗaya. Alhaji Tanko ya riƙe mukamai da dama a cikin wannan ƙungiya, daga kasa, jiha, zone, ko'ina da aka ce mukamin da mutum ka rikawa, Alhaji Tanko ya riƙe shi a wannan ƙungiya, kuma ya ba da nashi gudunmuwa. Sanda muka fara shugabancin nan da muke yi tare, muka faro da shi, kuma muna ta addu'a cewa mun kusan ma mu aje mulkin, sai gashi Allah duka cikin mu. Saboda haka addu'ar da za mu yi illa ka dukkan mu mu ci gaba da mashi addu'a, da kuma duk wanda ya zo nan, duk al'umma da suka zo nan wurin, duk wanda ya zo nan yau zai san Alhaji Tanko ya yi rayuwa mai albarka. Domin duk wanda aka ce bayansa ya zama haka, ai sai mutuwa. Muna godiya ga Allah da rayuwa da muke. Sannan kamar dole ne mu ambata abubuwa da ya yi wannan ƙungiya, kuma dole ne a ci gaba da mashi addu'a. Kuma wannan dama wanda muka haɗu, wanda yake kullum za mu ci gaba da ba ran da ba za a ci gaba da ta da addu'a. Addu'o'in da Allah shi amsa, Allah amsa. Kuma duk al'umma da suka zo nan wurin, yadda kowa ya zo nan lafiya, muna fatan a ƙarshe wannan taro Allah mai da kowa gidajen shi lafiya. A kamar yadda kuka sani, kuma dole ne mu faɗi abubuwa wanda yake a cikin mutane, domin wannan shugabanci da muke yi, a Alhaji Tanko yana ɗaya daga cikinmu. Yau kusan in ce muku sauran kusan shekara guda da wani abu mu ƙare wannan shugabanci da muke yi, kuma ga shi ga yadda Allah ya yi. Kuma tun da muka fara wannan shugabanci ba mu taɓa samun rashin wani ɗaya daga cikin shugabanni wanda muka faro da su sai Alhaji Tanko. Saboda haka nan cikin al'umma gaba ɗaya zan yi bayanai wanda yake za a iya san cewa irin abubuwan da Alhaji Tanko ya yi. Na farko, Alhaji Tanko ya rasu amma bai rasu ba. Alhaji Tanko ya rasu amma bai rasu ba, domin me? Domin 'ya'yan da ya bari, uwa, mata da 'yan uwa da dukkanmu, dole ne mu ci gaba da mashi addu'a. Sau haka ina sanar da al'umma cewa in Allah ya yarda da yawun abokanan aiki na, Alhaji Tanko duk abubuwan da ake baya wasan da yake raye, ina tabbatar da wannan zama har zaman da zai na shugabanci na, duk abubuwan da ba wani ke tare da Alhaji Tanko za mu dinga ba da. Abin da ake bayarwa na mu da an raye, wanda hakkin shi wanda yana nan gaban Allah, na ɗauki alkawarin har zaman mulki da zai wani muke shugabanci zan ci gaba da riƙe wannan amana kuma dinga bashi. Sannan na biyu, za a ɗauki cikin ya'ya na Tanko, za a ɗauki mutum guda cikinsu wanda za a bashi aiki a cikin wannan ƙungiya tamu. Domin a taimaka ma iyalan kuma a taimaka ma. Sannan kuma don ya zama abubuwan da ba za mu manta da shi ba. Don ka san
Ok, bari same ta.
In ya bari za a yi abun da za a daga cewa a kullum aka gan shi a dinga tunatar da shi. Sakatariyan nan Kogi State Council, daga yau mun sa sunan Alhaji Tanko Ali House.
Sakataren sunan nan wanda ke shi ne hasa ginin ma abubuwa da suka zo suka rufe shi. Yau za mu mai da gidan abin da za ta rubuta Alhaji Tanko Ali House Secretariat. Saboda haka jama'a, sauran abubuwa za mu ci gaba, kuma na yi alkawarin Allah da za mu yi amana gidan Tanko bakin gwargwado, kuma ba mu ikon riƙewa, kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Al'umma da suka taru, Allah ya saka mu kowa da alheri. Duk addu'o'in da aka yi ma Tanko, Allah ya kai ya kai mishi. Mun gode.
Ba da muka saurara daga bakin shugaban ƙasa namu, National Union of Transport Workers. A